Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda tun sanarwa tun da fari ta riga ta gabata, za mu kawo muku shirin wasa na gasar kofin duniya a cikin wannan shiri na wasannin mako na Tozali, da ni Abdullahi Muhammadu da Abubakar Tigaro, wanda guda ne kuma masana harkokin wasanni a jihar Kano, da yakan yi fashin baki da analysis da kuma tattaunawa kan al'amuran wasanni da aka sani, wanda tun daga gasar kofin farkon gasar kofin duniya an fafata wasanni mabambanta, wanda kuma a yanzu ake gargarar karkare wasan, ya rage ƙasa da wato kwanaki 8, kimanin kwanaki 8 ya rage a karkare gasar kofin duniya. Wanda kuma a wannan mako za mu tattauna ne akan rashin ƙoƙarin da a gasar kofin duniyar da kuma irin kusakuran da ƙasashen Afirka suka yi na gaza tsallakawa zagaye na 'yan 16, da kuma wasu ƙalubale da ake ganin cewa 'yan Afirka sun fuskanta a zagaye na 16, kamar wasan wato Masar da ƙasar Argentina, wacce ta zama zakarar kofin a shekara ta 2022 a gasar da aka fafata a ƙasar Qatar. Wanda kuma tare da ni Abdullahi Muhammad Rum da Abubakar Tigara. Abubakar Tigara, barkamu da shigowa cikin shirin wasannin Tozali.
To, masu kallon mu, barkanmu da kasancewa tare da ku a wannan safiya.
To Abubakar Tigara, mu fara daga gasar kofin duniya, wanda ita ce nan gasa mafi ɗaukar hankali da kowa yake burin a yanzu ya ji an ce an tsoma baki a kai, musamman yadda ƙasashen Afirka suka fafata wasanni tun daga zagaye na 'yan 32 zuwa zagaye na 'yan 16 wanda aka karkare. Mu kalli irin ƙungiyoyi kance tawaga-tawaga da suka fito har guda tara zagaye na 'yan 32, to amma suka kasa tsallakewa sai ƙasashe guda biyu rak.
Tun ka kalli kamar yadda gasar ma ta fara, za ka ga cewa wani abu ne na farin ciki ya same mu tun bayan da aka ambata cewa ƙasashe guda 10 ne daga nan nahiyar Afirka za su wakilci duniya, wanda in ban manta ba iya nahiyar Turai ne kawai suka fi mu wakiltar ƙasashe, yayin da za a ga nahiyar Turai suna da akalla ƙasashe guda 16, sai kuma muna da ƙasashe guda 10. To kaga wannan wata nasara ce wacce muka samu, akalla a ce nahiyar Afirka ta samu ƙasashe guda 10 wanda za su wakilci ƙasashen nahiyar Afirka a gasar cin kofin duniya. Kuma mun gani akalla ƙasashe guda tara suka fito daga mataki na rukuni, wanda muka yi abin farin ciki, wanda ƙasar Tunisia ce kawai za a iya cewa ta gaza kaiwa wannan zagaye na 'yan zagaye na 32, wanda ƙasashe da dama sun kai wannan zagaye na 32. Sai dai abin takaici, za ga cewa kusan ƙasashe akalla kusan biyar zuwa shida sun yi adaba da wannan gasa a wannan lokacin. Ga kalli ƙasashe irin su Senegal, irin su Ivory Coast, irin su duka ƙasashe irin su Algeria, Cape Verde, duk da dai Cape Verde dama ba mu sa mata ran ma za ta iya tsallakawa daga mataki na rukuni ba.
Babban yaya.
Bayan nan ma aka kalli tsibirin Cape Verde, za ga ƙungiya ce wacce a karan farko ne ta wakilci nahiyar Afirka ma a gasar cin kofin duniya, wanda mun gani ƙasashe irin su Najeriya, irin su Kamaru, wanda ma kusan sun fi kowa zuwa wannan gasa, ba su samu dama wannan fafata wannan gasa ba. To amma za ka ga cewa tun bayan da aka zo wannan gasa, sai ka ga nahiyar Afirka kusan ana iya jefa mana kwallaye. Kuma abin da zai baka takaici, akalla muna iya kaiwa minti 80 mu muke da nasara. In muka kalli wasan Senegal da ƙasar Belgium, minti 84 ƙasar Senegal tana jagoranta da kwallaye guda biyu, yayin da minti 90, ƙasa da minti 90 an warware nan ƙwallo, yayin da kaga dab da za ta bugun da kai sai mai tsaron gida, su aka ba su bugun da kai sai mai tsaron gidan suka doke, suka samu nasara. Kalli wasan Congo da ƙasar Ingila. Congo ta samu nasara kan Ingila akalla minti kusan 70 da wani abu, wanda ita take daka Ingila, wanda abin ma ya ba wa mutane mamaki. Amma da ƙarshe dab da za a tashi, Harry Kane ya farke ya ƙara. To kaga abubuwa ne na takaici. Mu kalli Ivory Coast, Ivory Coast da ƙasar Norway. Ivory Coast sai da aka jefa musu ƙwallo suka warware, amma duk da za a tashi Norway ta sake ƙara musu. To kaga wannan abubuwa ne na ban takaici, wanda kusan ana ganin kamar wayo ake muna ƙwallon ƙafa, wanda ƙwallon ƙafan mu ta zo, mun iya ƙwallo yanzu, amma kuma akwai wata dabaru da Turawa ake ganin suna nuna mana.
Yanzu ana ganin cewa wannan rashin gogewa ne ko da rashin dama halartar wasan ne da ake ganin cewa 'yan Afirka ba gurin su ba ne dama, shi yasa wannan nasara take tabbata a kansu wato a ƙarshen lokaci.
Gaskiya bayan rashin ba rashin akwai rashin gogewa. Ai ƙasashen Afirka duk shekara ai muna zuwa. Yawanci dai ba ma wuce mataki na rukuni zuwa mataki na 'yan zagayen 16. Wanda wannan kaga a karan farko ne ya zama cewa gasar ƙasashe akalla guda 48 suke wakilta, wanda da kaga guda 32 ne. Shine ya zama na cewa idan an fito daga rukuni kai tsaye za a zo zagayen 'yan 32 ne, ba 'yan zagayen 16 ba. To kaga wannan karan ne ya bamu dama har wasu ƙungiyoyi suka zo ma zagayen 'yan 16. Ka gani? To amma in ka kalli tun da muka zo aka kori irin wayannan ƙasashen su Senegal, mun tsallako zuwa mataki na wasan 'yan zagayen 16. To amma me ya faru da mu? Ƙasashe irin su wannan ƙasar Masar ta fito, mun gani. Kaga yadda abin da ya faru da ƙasar Masar. To kaga dama ƙasar Ghana dama bata zo ba, ita ma Colombia ce ta cire ta. To kaga akwai rashin gogiya, wanda mun san yadda za mu iya samun nasara har na tsawon minti 70 ko 80, amma wannan gogiyar da za mu iya riƙe ƙwallo, mu riƙe wannan yanayin da za mu ce ba za a iya jefa mana ƙwallo ba, shine ba mu da shi. Amma yana da alaƙa da masu horarwa, musamman wasan Senegal. Ai shi mai horarwa ne kusan ya cire kusan akalla 'yan wasanni biyu zuwa uku wanda su ne suke ba suna ɗaya daga cikin kusoshin ba da nasara a wannan. To kaga akwai irin matsaltsalu na rashin gogewar masu horarwa da kuma 'yan wasa, amma muna da 'yan wasanni gogaggu. Yanzu ka kalli wasan ƙasar Masar da ƙasar Argentina, duk da dai shi wannan ma za ka ƙasar Masar ma ba a alakanta su da rashin gogewa. Kawai wasu suna alakanta wasan ne da abin da alƙalin wasa da hukunce-hukunce da yanke masu tsauri a irin wannan alƙalin wasa ɗan asalin ƙasar Faransa. Duk da dai ni ban fiye son magana akan alƙalin wasa ba, amma dai wasu suna ganin akwai kurakurai da ya duba. Amma dai duk da haka, idan wata ƙasa ce mai ƙarfi, ba na tunanin ƙasa Argentina ka iya warware wannan ƙwallaye har kuma ta ƙara kafin ma a tafi hutun extra time.
To amma idan mun kalli wato gasar da aka fafata kala daban-daban, ana ganin cewa a karo na farko da 'yan Afirka suka irin wannan hoɓɓasa. Wata ran ne hasashe kake ganin cewa ƙasashen Afirka, idan Morocco za ta iya tsallakawa, za ta iya doke ƙasar wato Faransa a yau da za a fafata, kana ce a wannan makon za a fafata wasan da ake ganin cewa idan ta samu nasara da yiwuwar ta yi tsallakawa zagaye na dab da na kusa na ƙarshe, ko ma ta je wasan ƙarshe. Kuma sannan wata dama ce da ake ganin idan ta ƙare wannan hoɓɓasar da yiwuwar ƙara samun ƙarin samun tikiti, ya zama cewa daga ƙasashe 10 ya zama ƙasa 15 sun fara wakiltar Afirka.
To in ka kalli ƙasar Morocco, za a iya cewa mu dai a nan nahiyar Afirka a yanzu ita take fitar da maraɗa kunya a duniya. Shekarar 2022 a karan farko ƙasar Faransa za ka ga ta tsallaka zuwa wasan dab da na ƙarshe, wanda babu wata ƙasa daga nahiyar Afirka ko kuma ma wata ƙasa daga yankin Larabawa da ta taɓa kaiwa wasan dab da na ƙarshe. In baka manta ba, a shekarar 2022 ina ga ƙasar Faransa ce ma ta doke Morocco a wasan dab da na ƙarshen ta tsallaka. To kaga ita ce ƙasar ma da ta kankaro muna har aka ƙara muna aƙalla ƙasashe 10. Kuma wanda ita dama ƙasa ce wacce tun a lokacin ƙasa ce wacce ta doke irin ƙasashe irin su Portugal. To kaga ƙasa ce wacce a lokacin ta yi ma abin da ya dace, kuma ba ma a taɓa tunanin Morocco za ta yi ba. To yanzu Morocco ta zo tun daga mataki na rukuni, ta fito rukuni ɗaya da mataki na ƙasa na Brazil. Kuma za ka ga cewa makin su ɗaya da Brazil, sai dai ƙwallaye da suka bambanta. Za ka ga rukunin su akwai irin su ƙasashe irin su Scotland, haka suka fafata, irin su Haiti da Brazil ɗin suka fito. Yanzu kaga sun fito matakin rukuni, suka haɗu da wannan ƙasa ta wannan a ɗan zagayen 32, kaga suka haɗu da wannan ƙasa ta Netherlands, suka doke su abin da kai sai mai tsaron gida. Yanzu gashi sun zo sun doke ƙasar wannan ƙasar mai masaukin baki Canada da ci 3-0, wanda a karan farko za ka ga
cewa Canada ma bata rashin nasara ko da wasa ɗaya ba.
Ko da guda ɗaya ba. Canada da ake ganin dama da ba ta wani abu, amma kuma ta zo ta ba da mamaki, musamman a matsayin ta mai masaukin baki, amma a gaban a gidansa, a gaban magoya bayan su, Morocco ta doke su da ci 3-0. Za ka ga ƙwallon da Morocco take bugawa ba ƙwallo ce ta far da ana farawa a je a ci bal ko ai farkon wasan. In ka kalli farkon, za ka ga ma Morocco aka yi dan tabawa, amma suna amfani da gogewa irin ta 'yan wasannin su, inda suna da 'yan wasannin su duk kusan a nahiyar Turai suke bugawa. Za ka ga 'yan wasanni ne gogaggu wanda ko ina sun cancanta zuba ƙwallo a duniya. To amma ka ga yadda suka yi managing din ita wannan ƙasa ta Canada, kuma da ƙarshe suka yi amfani da damar su. Za ka ga ba su fiya zubar da dama ba ƙasar Morocco. In dai za su samu dama ɗaya biyu, za su iya amfani da ita. To kaga wannan dama ce wanda ita kaɗai ce ƙalubale ko kuma hope ɗin nahiyar Afirka, ƙasar Morocco, wanda a ƙasashe 10 yanzu ya rage saura ita kaɗai a ƙasashe takwas da suka rage.
Wanda ana ganin cewa wannan abin tamkar wani abin mamaki ne, duk da cewa ita ƙasar wato Morocco tana da gogewa irin su 'yan wasa irin su wato Azzedine Ounahi, su ɗan wasa wato Ibrahim Diaz, sai ɗan wasa Yassine Bounou, wato mai tsaron ragar su, da kuma 'yan wasa irin su wato Achraf Hakimi da shine kaftin ɗin ƙungiyar yana da gogewa da fikira da yake fafata wasan gabaki ɗaya cokan a nahiyar Turai, kuma ya lashe gasar kofin zakar nahiyar Turai har sau biyu. Ana ganin wannan gogewa tana bawa ƙasar gudunmuwa sosai. Su ɗan wasa irin su Saibari, wanda a baya bayan nan ya samu rashin, wato ya samu rauni, ba a ganin rashin ɗan wasa irin su Saibari a wannan wasa zai bawa ƙungiyar tasgaro wajen iya kare kamanta da ma kuma zuwa matsayin da ake tunanin ake mata hasashe?
To, da farko in ka ɗauko Saibari, ɗan wasa ne dama mai matuƙar hatsari, kuma ɗan wasa ne na gaba wanda kawo yanzu za ka ga a waɗannan 'yan wasan da ya fafata ya jefa ƙwallo uku a iya wannan gasa da wakilta, wanda in banda ya samu rauni ma yana so ya kamo tarihin Ahmad Musa daga Super Eagles, wanda shine ya fi kowane ɗan wasa a nahiyar Afirka jefa ƙwallo, yawan ƙwallo a gasar cin kofin duniya da ƙwallaye huɗu. To kuma za ka ga Saibari ɗan wasa ne na PSV Eindhoven, wanda shi ya taka rawar gani musamman a kakar wasan da suka gabata, kuma yanzu Bayern Munich ta ɗauke shi. To kaga ɗan wasa ne wanda yake tauraro su take haskawa a daidai wannan lokaci. To amma ka san irin wannan wasa, rashin ɗan wasa guda ɗaya ba za ka ce kai tsaye zai taɓa ƙungiya ba. In ka kalli wasan Canada, ai da wuri ya fita, amma za ka ga an sawo ɗan wasa Rahimi, wanda Rahimi ma ban manta ba jefa ƙwalle shi ma a wasan.
Jefa ƙwallo.
To kaga suna da zurfin ƙungiya. Kuma wannan ɗan wasa Ibrahim Diaz, za ka ga ɗan wasa ne wanda kusan ana za ga wasu suna ganin gogewarsa, amma amfaninsa a Real Madrid din yana taimakawa ƙasar Morocco, saboda kaga ɗan wasa ne wanda ya kai kusan top ɗan wasa, tunda duk ɗan wasan da yake bugawa a Real Madrid, ko da dai baya samun kusan ko da yaushe, kaga ɗan wasa ne wanda duk duniya zaka iya ko ina zaka iya alakanta shi da ɗan wasa ne wanda ya cika na duniya. Kamar yadda ka faɗa, ka ɗauko su Achraf Hakimi, Mazraoui, ɗan wasan Manchester United, duk kaga 'yan wasa ne wanda suke da matuƙar hatsari, kuma 'yan wasanni ne gogaggu. Sai kuma in ka kallo daga ƙasar Faransa, wanda kusan su ne dama an yi tunani, dama yawanci masu shari kafin ma a fara gasar cin kofin duniya sun yi tunanin ƙasashe irin su ƙasar Spaniya da ƙasar Ingila da kuma ƙasar Faransa da kuma ƙasar Argentina. Dama an yi tunani ƙasashe da a cikinsu za a iya samun ƙasashen da za su lashe wannan gasa. To kuma gashi dukkanin ƙasashen har yanzu ba ƙasar da aka kora. To kaga hasashe ya tabbata. Amma in ka ɗauko Faransa, Faransa 'yan ƙungiya ce wacce take da matuƙar 'yan wasanni, wanda 'yan wasanni ne wanda kusan na gaya ma ko ina ka je za ka buga bal da su.
Ana kallama tamkar duniyar ƙwallon kafa a gidan.
Ai kusan komai suna da shi. Matsalar Faransa zaka iya cewa guda ɗaya ce, ɗan wasan tsakiya, wanda 'yan wasannin tsakiyar su za ka ga kusan ba su kai na da ba. In muka ɗauko la'akari da su lokacin su Paul Pogba, N'Golo Kante, wanda yanzu ma Kante yana matakin jiran kota kwara. Aurelien Tchouameni ma na Real Madrid yana
Kuma ana ganin cewa akwai ɗan wasan shi ma duk dai, wato N'Golo Kante, amma ba a taɓa ba shi koda 0 1.5 out of 100 na wasan da ake fafata.
To ai ka san abin da dalili, kusan duk a wasannin har yanzu Faransa tana samun abin da take buƙata. In ka kalli har yanzu ba a zo wasan da Faransa ta kai aƙalla minti 80 ba ta jefa ƙwallo ba. Za ga yawanci in ka ga an taso irin wayannan 'yan wasanni masu mahimmanci wanda ake ganin tsofaffi ne za su iya yin shekaru sun cin musu. To sai an zo irin wayannan wasannin gogaggu wanda za a iya kai ruwa rana ba tare da an jefa ƙwallo ba. Za mu ga kaga Faransa wasan su na farko Senegal ne, kuma sun doke su, suka samu Iraki suka doke su. Kaga duk wasanni ne wanda ba su da suka samu Norway shi ma sun doke su. To kaga suka zo suka fito suka samu wannan ƙasa ta kusan wasan da ya gabata ne ma wannan ƙasa ta Paraguay. To ka gani, to kaga suka ci Sweden ƙwallo 3-0. To kaga duk wasannin da suka fafata babu wasan da ya kamata a ce lalle sai an ɗauko su N'Golo Kante, sai dai ma mai horar zuwa shi Deschamps ya gwada su ko a ce ya ba su mintuna. To amma a yau, ko in ce a wannan makon, za ka ga za su fara fafata wasa mai ƙalubale, wanda wannan wasan na Morocco ko da Faransa za su tsallake shi, to ina mai tabbatar ma sai an kai ruwa rana, saboda dukkanin ƙasashen ba kan wallasa ba ne. Kuma Morocco tana tunanin abin da ya faru da ita kusan shekaru da suka gabata a ƙasar Qatar, wanda ramuwar gayya ce To kaga wasa ne mai matuƙar ƙalubale.
za ta yi.
To wataƙila yau za mu iya, ko in ce a wannan makon za mu iya ganin N'Golo Kante kila ya buga wasa ko da minti 5 ne ko 10.
Saboda ganin shi ne yake da ɗan dabaru kuma wasu
yake da gogewa. Duk da dai kaga su Unai ne, su wannan Bouaddi, za ka ga 'yan wasan tsakiyar ƙasar Morocco kuma suna yin ƙoƙari. In kaga Unai ma sai da ya jefa ƙwallaye bi'a kusan wannan wasan da suka fafata. To
kaga Azzedine Ounahi ana ganin ma ɗan wasa ne gogagge wanda a baya ma ya yi irin waɗannan abubuwa, saboda yana da fikira da kuma ya buga gasar kofin duniya ta 2022 da yana da ga cikin 'yan wasan da suka haskaka kuma suka kare kambun ƙungiyar. To amma mu kalli gasar da aka fafata a baya bayan tsakanin, wato wasan da aka fafata a dai cikin wannan makon tsakanin ɗan wasa Lionel, wato ɗan wasa Cristiano Ronaldo, da kuma ɗan wasa wato shi kansa Lamine Yamal. Lamine Yamal a wannan karo Ya samu nasara akan Cristiano Ronaldo da cin ƙwallo 1-0, wanda da tallafin ɗan wasa wato
Aka ga Moreno ne.
Mikel Merino, wanda ya shigo a mintuna na 80 kuma ya samu nasarar jefa ƙwallo a mintuna 90 da ƙarin minti 1. Ana ganin wannan rashin nasara ta kawo ƙarshen fafata gasar ƙwallon ƙafa ta duniya da Ronaldo zai wakilci ƙasar wato Portugal. Wani abu kake ganin cewa Portugal ta rasa na ta rashin cikawa ɗan wasa Ronaldo burinsa, wanda a wani ɓangaren ake ganin ma ƙwallon ƙafa ta duniya a ƙasar Portugal, in aka ce wannan Ronaldo ba ma a laifi ba. Tamkar Ronaldo shine rushin ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal gabaki ɗaya.
To ni dai gaskiya yawanci duk wannan abin da yake faruwa kusan ni ban yi mamaki ba, saboda ni ina ɗaya daga cikin waɗanda da ake cewa ƙasar Portugal ka iya wani abu ko kuma za ta lashe gasar cin kofin duniya. Gaskiya na ƙaryata, saboda bayan da za a yi ƙasashe irin su Portugal a wannan ƙwallon da suke bugawa tun kafin ma a zo fara gasar nan ce sun cancanta.
Amma aka la'akari da 'yan wasa.
Ai ba 'yan wasa bane ƙwallon ƙafa in ka kalla, ba iya 'yan wasa bane ba, yanayin da suke buga ƙwallon. Ƙasar Portugal ƙasa ce wacce in ka kalli kawai sun zo gasa kowane ɗan wasa zai haska kansa, kowane ɗan wasa tauraro ne. Ƙasa ce wacce ba ta da wannan teamwork da ake nufi a turanci, ba ta da 'yan wasannin ta ba su da haɗin kai. Ka gane, suna da 'yan wasa wanda ko ina in ka je zaka iya buga ƙwallo da su. Yanzu ma ka ɗauko Argentina, ai ba su kai Portugal 'yan wasanni ba gogaggu a duniya. Magana ake ta kana da Bruno Fernandes, João Neves da kuma wannan ɗan wasa Vitinha, wanda tsakiya ce wacce a duniya a bana bana tunanin akwai tsakiyar da ta kai su ƙoƙari.
Ana ganin su ne ma top midfielder na duniya.
Su ne, amma yanzu me zaka ɗauko mun a wasa huɗu da Portugal ko biyar ta fafata? Me zaka ɗauko mun abin da João Neves yayi in banda ya jefa ƙwallo ɗaya, abin da Bruno Fernandes ya taimaka iya a wannan wasanni an jefa ƙwallo ɗaya, sai kuma Vitinha shi ba ma abin da ya riƙe ƙwallon ma bai abu, sai dai ya riƙe ƙwallo ya juya. Ƙungiyar midfield ɗin da ake ganin tafi koce a duniya, amma yaya ta fafata wasanni? Yanzu misali kalli wasan su da Portugal, duk da dai wasan Portugal sun ɗan ma yi ƙoƙari a wasan Spaniya, sun yi ƙoƙari, kawai wasan kusan ya tafi yanda ake so, wanda in ka kalli wasan yanda aka fafata shi kusan wasa ne wanda ya daku. Kuma Portugal din sun dan ma bada mamaki saboda sun yi ƙwallo a ranar, wanda kawai ka san in aka ce kaddara a ranar dai ba ranar Portugal ba ce, wanda kaga sai minti 90, wanda duka yawanci masu horo sun fara ma tsara yadda za a buga minti 120, amma sai ya ga Moreno na Arsenal dama kuma ɗan wasa ne. Ai ka san ɗan wasa ne da bambanci da irin 'yan wasannin gaba. Ka san ɗan wasan tsakiya yana fiya iya ɗan wasan gaba sai ta offside.
Kuma sannan shi Allah ya mai basira, iya samun cin gol.
yana da Cin ƙwallo da ka ko da kafa ko da me, yana da sa'a. Kuma in ka kalli ƙwallon da aka jefa Portugal, 'yan wasannin bayan su in ka kalli duk sun ai sun yi tsammanin ma akwai satar gida.
Saboda sai da buɗa tare golan.
Kuma yau idan da Ferran Torres ya jefa wannan ƙwallon ko Oyarzabal, to ina bai tabbatar maka za a iya samun satar gida a wannan.
Saboda shi
To amma dan wasan tsakiya ya fi kowa ya iya sai ta satar gida, wanda ƙwallon ba su taɓa tunanin ma ba satar gida ba. To kaga ƙwallo ce wacce ta zo a sammatsi, wanda duk wani masoyin ƙwallon kafa, ko da baka koyi bayan Ronaldo, dole a ranar ka tausaya masa dama.
Wasu sun yi kuka, irin su a wato babban magoyin bayansa na duniya, wato Ashok, ya yi kuka yana baƙin ciki, yana cewa Ronaldo me yana da maganganu nasu da na Turawa, tunda da shirin Hausa ne da muke a yanzu, yana irin bayyana cewa yana takaicin gaza Ronaldo ya gaza lashe gasar kofin duniya a matsayinsa na gwarzon ƙwallon ƙafa na duniya, wanda ake ganin da ya lashe wannan to babu wani ɗan wasa da iya danganta shi da shi a duniyar ƙwallon ƙafa, saboda yawan ƙwallaye da yake da su a duniyar ƙwallon ƙafa. Kawo yanzu ya rage sauran ƙwallaye guda ƙasa da 30 ya lashe, ya zama ƙwallo ya jefa ƙwallo 1000 a rayuwarsa.
To kaga abu ne abin na gaya ma, kamar yadda na gaya ma na tausayi, wanda ba ma a iya nan ba, a can ma da kake ko a nan akwai magoya bayan sa da yawa sun ɗan sha kuka, kuma abin bai musu daɗi ba. To ka san ita ƙwallon ƙafa haka take, bayan da za a ce amma rayuwa ba iya ƙwallon ƙafa ba, za ka ga wani Allah ya bashi komai a rayuwa, amma wani abu ɗaya ne bai same shi ba. Kaga 'yan wasa irin su Lionel Messi, ɗan wasa ne ba na yake tunanin ɗan wasa ne bayan ɗan baiwa, ɗan wasa ne wanda yake da matuƙar sa'a, ya yi sa'a a rayuwarsa. Shi in ka kalle shi yanzu ba wani abin da ya rasa a duniyar ƙwallon ƙafa. Shi ne kawai bambancin Messi da Ronaldo gasar cin kofin duniya ce, wanda Ronaldo aka sa rai wataƙila zai iya wani abu, amma dama gaskiya ni na gaya ma ƙasar Portugal ba na tunanin ƙasa ce wacce ka iya lashe wannan gasa. Na dai tsammanin za su iya zuwa wasan irin dab da na ƙarshe ko kuma wasan za ga ƙasar Portugal ma fa kusan ina ga so ɗaya ne kusan a shekarar 2006 Wanda ina ga aka fafata wannan gasa a ƙasar Jamus, wanda Ronaldo ita ce gasar shi ta farko, wanda shine a karan farko suka je wasan dab da na ƙarshe. Amma tun da Ronaldo ya zo ƙasar Portugal, za ga ba sa iya zuwa wasan 'yan zagayen 16, wasan zagayen kwata final, shi kenan.
Wasu sun alakanta haka da wani rashin bashi haɗin kai, duk da ƙoƙarin da yake da ganin cewa ya haɗa ƙungiyar don ganin cewa ta zama guda ɗaya, saboda a gudu tare a tsira tare. Saboda idan an kalli Lionel Messi, bayan an tashi daga wasansa da ƙasar Masar, ɗaukan suka sun jefa shi sama saboda soyayya da irin kulawa da suke bashi, amma kuma gaza hakan ya kasa ba Ronaldo damar cika burinsa. Ba a ganin hakan tamkar wato butulci ne, su ma babban matsala a gare su?
To in ka kalli ita ƙasar, kamar yadda na gaya ma, da bambanci ƙasar Argentina da kuma ƙasar Portugal. Yanda Argentina suka ɗau Lionel Messi, sun ɗauke shi shine komai nasu.
Jagora.
Idan an samu nasara shine, idan ba a samu ba sun ɗora mai alhaki. Komai da ka gani, abin da Messi ya faɗa a cikin filin wasa, abin da ya ga mai horarwa shawara da mai komai, 'yan wasan kuma sun ɗauki rayuwarsu ta ƙwallon ƙafa sun danka wa Lionel Messi. Ko a ƙasar Qatar, ai ba wai 'yan wasa suka fi irin su Faransan ba. Wannan zuciya ce da kuma ɗorawa akai lallai sai sun samo wa Messi abin da yake nema a duniya. Kuma sun samu, gashi suna daɗa samun mai, suna daɗa yunƙurin samu a karo na biyu. In ka kalli 'yan wasannin su, ai ba wai wasu gogaggun 'yan wasa su ne dai wanda aka fafa da su a wancan shekarar. In ka kalli musamman ƙasar, an gaya ma ƙasar Argentina, 'yan wasanni ne kamar yadda na sha faɗi suke da matuƙar bawa Messi haɗin kai. Yanzu kalli sanda aka jefa musu ƙwallaye guda biyu. An ɗau pressure, amma mai horarwa dama kuskuren farko da mai horarwa yayi, ai kaga abin da ya fara dubawa, ya sha wahala a wasan Cape Verde, sai canza salon wasan Sai ya fito da 4-4-2 a sama.
Salon wasan, sai ya fito da wasu. 4-4-2 kenan a
Kaga ya sa fitowa da wannan dan wasa, wannan dan wasa baya fitowa da ɗan wasa Paredes ranar, sai ya fito da shi. Baya fito da ɗan wasa Alvarez, sai ya fito da ɗan wasa Alvarez.
Kuma da an sa fito da ɗan wasa ne irin su wato Alessandro wannan Lautaro.
Almada. Da kuma Almada a gaba da Messi a ukun a gaba. Sai kuma ranar ya fito da iya Alvarez da Messi. Kaga ya ji tsoron wasan da ya fafata da Cape Verde ya bashi matsala, amma da aka je minti kusan 70 za ga kawai sai ya cire 'yan baya, 'yan bayan sai ya sawo 'yan gaba. Kuma abin da zai baka mamaki, yana warware kwallonsa sai ya daɗa cire 'yan wasan gaban, sai ya daɗa gyara baya. To kaga haka ƙwallo take, za ka ga abin da yake yi kenan. To kaga 'yan wasannin da bambanci da na Portugal.
Ana ganin wannan mai horaswa zai iya fafata sa a ƙungiya ma saboda irin fikirarsa.
A yana da ƙwaƙwalwa ƙwarai da gaske. Mai horaswa ne wanda kaga ana ma warware ƙwallon aka ƙara, shi ma kuka ya kama. Wanda Messi ba ma a taɓa, ni ban taɓa ganin ma wasan da Messi a ce sai kusan an kalla akwai minti wajen 20 Messi ba su cikin filin wasa ba, kuka Lionel Messi yake.
An ce na ta kuka wai saboda ya karya rekod ɗin, wai burin sa Ronaldo ba Ronaldo zai fafata wannan abu, haka yake faɗa.
A wannan ai wannan kawai 'yan adawa ne, amma dai ka gane Lionel Messi gaskiya musamman a ƙwallon ƙafa, ko in ce a gasar cin kofin duniya, kusan yayi abin da ya kamata, wanda shi yanzu ba fa abin da yake nema a wannan gasa. In ya lashe, dole duk wanda yake gasa dole zai so ya lashe ta, amma dai yanzu shi fa burinsa lashe ta biyu ne akalla. Kakka manta fa Lionel Messi yanzu a shekararsa ta 39, Messi ne fa yake jagorantar jefa kwallaye a wannan lokaci, wanda Messi yana da kwallaye guda takwas, wanda ma a tarihin gasar cin kofin duniya Kylian Mbappe ne kaɗai ya taɓa jefa kwallaye takwas amma lashe kyautar takalmin zinari a shekarar 2020.
Mu kalli gasar fafata tsakanin ƙasar Norway da ƙasar wato Brazil. Shi ma anan an yi wa ɗan wasa wato Neymar Junior adabo, kuma an mai ritayar fafata gasar ƙwallon ƙafa ta duniya wato World Cup bayan rashin nasara da ci 2-1.
To in ka kalli Neymar, farko shi mai horo Carlo Ancelotti kusan za a iya cewa shi ya ɗan kurakurai, kuma ban sani ba ko rashin sabo da horas da tawagar ƙasashe, sai kamar ya ɗauko ya zata a ƙungiya yake ko irin su Real Madrid da ya shafa shekaru yana samun nasara. In ka kalli yadda yake farkon ma fito da 'yan wasanni, ka zo dan wasa Joao Pedro, wanda ni tun a lokacin na kalubalanci Ancelotti, dan wasa ne wanda duk da Chelsea ba ta yi wani abu ba, amma shi ya taka rawar gani tun daga Brighton ya zo, kuma tun a Brighton din ma a shekaran kusan kakar wasanni biyu da suka gabata ya taka rawar gani, ya zo Chelsea ya jefa kwalakwalai, kuma ɗan wasa ne wanda bayan jefa ƙwallo ya iya ƙwallo a kafa, complete.
Attacker, an iya kokawa da shi.
Komai ya iya. Ka zo ka ɗauko, ka ce wai ba za ka zo da shi ba, ka ɗauko Endrick, ka ɗauko irin su Matheus Cunha, ka ɗauko wani Igor Thiago, duk da dai 'yan wasanni ne sun yi iyayen su. Ka ɗauko farkon kuskuren da ya fara yi, ka ɗauko Raphinha da Neymar Wanda ka tabbatar dukansu suna da mataki na rauni.
Injury.
Raphinha tun a Barcelona mun san yana da mataki, duk da ya dawo duk da za a karkare kaka, amma mun san ba warkewa ba, kuma raunin ya taba shi, ya taba ƙoƙarin sa. Kaga ba za ka dogara da Raphinha ba, ko da ka zo da shi sai ka ɗauko, sai ka jira wanda dole. In ka kalli Brazil kawai da abin nan suka Vinicius kaɗai.
Vinicius da shi suka
To Vinicius da aikin ya zo ya fi ƙarfin sa, kaga a rukuni ya ƙoƙari har aka fito zuwa wasan Japan suka doke su. To amma Norway da abin ya fi ƙarfin sa, inda Vinicius ɗin bai taka rawar gani ba, kaga sun kasa samun nasara.
An ga Ronaldo wannan, wato Haaland ne dinga tsalle yana jefa musu ƙwallo da ka, wanda abin ba
Abin da zai baka mamaki, shi da abokin birminsa Gabriel na Arsenal, wanda sun saba dama a City, amma ranar kaga yadda ya rinka jefa musu ƙwallo a gaban Marquinhos, a gaban Gabriel, ya rinka jefa musu kwallaye, wanda Haaland ɗan wasa ne wanda gaskiya ake tunanin ɗan wasa ne wanda yana bada mamaki.
Gabriel ga suna kokawa.
Kalli ƙasar Norway a yanzu, Haaland fa yana da kwallaye guda bakwai, ɗaya da ɗan wasa Kylian Mbappe, wanda ƙwallo ɗaya ce ta rage kamo wa Messi.
Lionel Messi.
To kaga yanzu Norway aka sani irin a Norway, in dai ba su irin Odegaard ba.
Irin su Odegaard.
Dan wasa ne wanda ma ba a san su ba, suna dai fafatawa, amma kalli Haaland, Brazil, ƙasa irin Brazil da ta kowace ƙasa lashe gasar cin kofin duniya.
Amma yana goya baya, ya jagoranci ƙungiyar. Gasar.
Amma ka gani, to kaga Neymar, za a iya cewa dama ni abin da na sa rai Neymar sai dai su Vinicius su mai aiki.
Shi lashe.
shi ya Ai shekaru sun cin masa. In ka kalli duka minti nawa ne mai
A ce kuma shekaru sun masa, ko da injury da ya cin
To ai har da shekarun Neymar ya kai a kusan shekara 35 zuwa da shida. To me yake nema a ƙwallon ƙafa?
Amma Lionel Messi zai iya cin ƙwallo.
To ai in ana fa magana 'yan ƙwallon ƙafa, ba a sa Messi da Ronaldo, saboda su ba ma ɗaya suke da kowa 'yan wasanni ba. Kalli Ronaldo, duk da shekarunsa 30 41, amma kalli yadda koma dai me ya jefa ƙwallaye uku a gasar cin kofin duniya, wanda kuma har yanzu a wasan inda Portugal suna fafata ƙwallon da ya kamata, ina ma baka mamaki Ronaldo sai ya fi haka jefa ƙwallaye, wanda Mourinho ya faɗa, ya ce shi abin da ya bashi mamaki da ƙasar Portugal ba wai cire su ba, amma kana da ɗan wasa irin Ronaldo wanda kusan in baka ɗauko shi kusan ya fi kowa ma iya jefa ƙwallo ake gani a duniya, amma wai kana fama da Ronaldo wai ka rinka riƙe ƙwallo a irin gefe-gefe ba ka iya buga mai ita. Yace shi abin da ya fi ɗaure mai kai kenan. Yace shi ɗan wasa ne wanda komai lalacewa sai dai za ka kawo ƙwallon to za a iya jefa ta ko kuma za a yi wani abu. To kaga su 'yan wasannin nan guda biyu 'yan wasa ne wanda ba za ka taɓa haɗawa ba. Yanzu kana maganar Messi, ya za ka haɗa Messi da Neymar? Messi fa yanzu magana ake ta shi yake jagoranta jefa ƙwallo. Ga su irin babu wanda lokacin su ne a yanzu su Haaland ɗin, amma Messi shine kan gaba. To kaga in dai ƙwallon kafa ce a yanzu, ai ba a haɗa su da wasu 'yan wasa. Amma kaga Neymar dama damar su kusan ta ƙarshe a shekarar 2022 ne, wanda kaga a lokacin yana kan kadaminsa yana PSG, kuma a ƙarshe ƙasar Croatia ta doke su. To kaga dama wannan karin Ancelotti ya ɗan yi mai favour, ya ɗan kira shi ne a alfarma, ko kuma ai ba ƙwallon, ai akwai 'yan wasan da sun fi shi cancanta. Kuma ɗan wasa ne wanda yake farko bayan ya shigo tawagar raunin makonni 3 ya samu, kaga sai da aka tafi kusan wasa na ƙarshe fa ya fafata a mataki rukuni. To ka nan ba na tunanin fa Neymar ya fafata minti sama da 20 a wannan gasar. To kaga To ka gani, to kaga dama ba a sa Neymar zai jagoranci Brazil ba.
Ɗaya bai wuce haka ba.
Kuma dama Brazil, gaskiyar magana, duk wanda ya ga ƙwallo yake gani ya san ita ma ƙasa ce wacce sai dai kai mata hasashen ta ɗan yi nisa, amma ba ta lashe gasar ba, saboda ba su shirya ba. 'Yan wasannin su sun yi karanci, gogewa suna da 'yan wasannin da ya kamata su ɗauka, amma in ka ɗauki Vinicius Junior shine kawai fa za ka ɗauko, sai irin wannan ɗan wasa Bruno Guimaraes, su ne kawai 'yan wasan da suka ɗan taka rawar gani. Amma kalli duka 'yan wasannin, sai ɗan wasa Matheus kuma shine akalla ya jefa ƙwallaye biyu zuwa uku. To kaga dama ba mu sa rai ba. Wa'annan dai ƙasashe guda huɗu da na ambata ma a baya su ne ƙasashen da dama duk wani mai hasashe ya tsammani, kuma ga su a yanzu sun kai wasan 'yan zagayen takwas.
To duka duka iyaka abin da ya sauka kenan a cikin wannan sharhi da muka kawo ta cikin wasannin makon tozali da muka kasance da ni Abdullahi Muhammad, wanda kuma Abubakar Tigaro, wanda kuma a mako mai zuwa za ku ji mu ɗauke da shi, da za mu kawo muku sharhin wasanni kala daban-daban daga yanzu har kammala gasar kofin duniya da ma kuma sauran wasanni da ma gutsurtsumar 'yan wasa wanda muka shafe kimanin rabin sa'a ma tattauna da shi. To a madadin kowa da kowa muke kowa da kowa fatan alkhairi, da fatan za ku biyo domin ci gaba da ganin wasu sabbin labarai da ma sauran labaran da muka yi muku tanadi. Bisalam.